Ce, "Ina za ki?" Ta ce, "Alwala." "Yanzu ba ki yi sallah ba kika zauna duba waya da asuba? Allah ya shirye ki." Ta ce, "Amin amin dai." A ranta kuwa murna ta yi don wannan sirrin kamar ta baza shi ta gama. Kai anya ko Huzaifa zai kusanci Aishatu da ciwo? No wonder ta taɓa shigowa ta ga filo da abin rufa a ƙasa. Kai wannan abu ya yi daɗi, Wasila za ta sha labari. Wasila a kishingiɗe kan gadon Fadila ta ce, "Ai ko kaɗan kada ki tona mata asiri ta hanyar baza zancen nan. Komai a hankali ake bin sa. Ni yanzu kirawo min ita mu gaisa ki ga yacce zan yi sai ki ɗau course. Ko da yake gara na je da kaina sai ta ga kamar an ba ta muhimmanci." Wasila ta yi sallama a ƙofar falon Aishatu, Aliyu ya amsa. Fadila ta ce, "Kin ga yadda ta raba ni da yarana ko?" Wasila ta ce, "Su Aliyu manya, har ka iya amsa sallama haka kamar babban mutum?" Ya durƙusa, "Anty ina wuni? Mama na ce ta koya min." Suka sake haɗa ido, lallai da sake. Aisha ce ta fito daga ɗaki sanye da dogon siket baƙi sai wata farar sleeveless riga. Gashinta ta ɗauke shi da ribon, daga gefe sai ƙamshi take, hannunta duk kumfa. Ta ce, "Bismillah ku zauna mana, baƙi ne da mu." Daga ciki suka ji muryar Aliya tana cewa, "Mama ina goge jikina kafin ki zo." Aishatu ta ce, "Eh, ga towel nan ki ɗauka." Fadila ta ɗan wayance, "Wanka ta ce ki yi mata ko? Tsifa na tura ta wurin Laure fa." Aishatu ta ce, "Lauren ce ta yanke a hannu shi ne na ƙarasa mata tsifar aka wanke kan." Nan da nan Fadila ta haɗa rai har da Wasila. Ta ɗan take mata yatsa alamun ta saki fuska. Aishatu ta mayar da hankalinta ga Wasila, "Sannu da zuwa, ina wuni?" Wasila cike da fara'a ta ce, "Lafiya ƙalau amarya, ya gida da ƙiriniyar yara?" "Ai ba su da ƙiriniya," Aishatu ta amsa tana shafa kan Aliyu, "yaran albarka ne." Wasila ta ce, "Sannu Aishatu, kin sha aiki ga jiki kina fama da shi." Cak Aishatu ta tsaya a jikin firij da take shirin ɗauko wa Wasila lemu. A sanyaye ta waigo, "Jiki kuma?" Wasila ta ce, "Kin san masu larura irin taku suna buƙatar hutu sosai. Kuma dai a rinƙa hankali kada wasu su ɗauka." Kwaf ɗin hannun Aishatu a take ya faɗo bakinta har yana rawa. Ta ce, "Wane ciwo?" Sai Fadila ta ce, "Rabu da ita, kin ji ƙanwata wai ta ɗauka ciki gare ki, kada ni ma na samu. Na faɗa mata ai ke da ciki ba yanzu ba sai nan gaba." Aishatu zancensu yana ƙara kiɗima ta. Ta ɗan yi yaƙe ta zauna. Fadila ta yi murmushi, "Ina nufin sai kin gama cin amarci, aura wata 2 ai ba ki fara komai ba a amarcinki." Daga nan suka tashi suka fita har tana jin dariyarsu. Gaba ɗaya sai ta rasa natsuwa. Ta kasa gane hasashe suke na cikin ko kuwa dai zancen larurar ta ne ya fito fili. Haka ta gaji da tunani ta haƙura. A ɗaki Wasila ta ce, "To ƙawata kin ga yadda ake yi dai. Ɗaga mata hankali za ki yi ta yi daga baya sai ki fasa ƙwan kowa ya ji." Haka kuwa aka yi. Fadila sai ta yi ta shagwaɓe idan ta ga Aishatu. Abin ya rinƙa damunta sosai. Don sakin jikin da take tare da Huzaifa ya fara ja baya. Ana haka wata Juma'a Huzaifa ya sanar da su za su je Rano gaba ɗayansu. Fadila har ta ce ba za ta ba sai ta tuno maganar Wasila ta ce za ta bi su. Ranar Asabar kafin ƙarfe 9 sun kama hanya. A mota suna ta hira Aishatu da Fadila kamar wasu 'yan uwa. Hirar ma Fadila ke kawo ta. Gidan kowa murna an ga iyalan Huzaifa. Fadila dai ta kasa sakin jiki sosai da su. Ita kuwa Aishatu da yaran kamar waɗanda suka saba. A falon wan baban Huzaifa duk yawancin matan 'yan uwa da 'ya'yansu suka taru ana ta tsokanar juna. Wata abokiyar wasan Huzaifa ta dubi Aishatu. "Anty amarya ina fata mun kusa zuwa suna ko?" Murmushi ta cike da kunya don akwai manya a wurin. Huzaifa ya ce, "Kin tanadi shanun suna ko ba ki ji an hana yanka rago ba sai shanu?" Duk aka yi dariya. Fadila ta ce, "Rabu da su ƙanwata, ke ina kika ga lafiyar yin cikin yanzu? Duk ku yi ku gama sai nan gaba." Aishatu da Huzaifa suka yi saurin kallon Fadila, ita kuwa ta basar. Matan wurin sai suka mayar da maganar wasa. Har suka dawo gida Aishatu ba ta da natsuwa. Ba jimawa da faruwar haka kuma Nurain ya zo gidan ƙanin Aishatu na biyu. Ta yi murnar ganinsa sosai. Da yake yana da sauƙin kai har ƙasa ya gaishe da Fadila. Da taimakon Habu mai gadi ya kinkimo kwandon tumatir masu kyau ya shigo da shi main falo. Ya ce, "Baba ne ya dawo daga Getso jiya gonarsa ta yi albarka." Aishatu ta kira babanta ta yi masa godiya. Da ta gama tana durƙushe da ledoji a hannunta tana rabon tumatir ɗin har da 'yan uwan Huzaifa, saboda manya ne sosai masu kyau.
Ta ce, Baba ya san ina son tumatur shi ya sa ya yi min wannan babbar kyautar. Fadila ta yatsuna fuska sai ta ce, ai da yake an ce ana son irin ku su rinƙa shan tumatur sosai yana da sinadarin kariya daga kamuwa da kansa. Aishatu da Nurain suka kalle ta cikin rashin fahimta. Aishatu ta ce, ban fahimci maganarki ba. Fadila ta dafa mata kafaɗa, ba wani abu nake nufi ba. Kin san shi tumatur yana da sirrika masu tarin yawa. Zai miki amfani sosai lokacin da kika warke. Ta tashi ta shige ɗaki. Nurain ya ce, anya yaya matar nan ƙalau take kuwa? Ni duk zancen nata na kasa ganewa. Aishatu ba ta ma ji sa ba, sosai hankalinta ya tafi ga tunanin da take. Wai 'yan kwanakin nan meye yake damun Fadila take mata irin maganganun nan? Banda iyayenta da Anty Sauda, Huzaifa ne kaɗai ya san larurarta. Gabanta ya faɗi. Allah ya sa ba faɗa wa Fadila ya yi ba. Sai ta yi saurin kwaɓar kanta. Dr. Rano is a good man, ba zai taɓa tozarta rayuwarki ba. Aishatu ta tambayi Huzaifa zuwa gidan Anty Sauda, ta yini ya amince. Ta ce, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Cikin mamaki ya kalle ta, don na ba ki izinin fita kawai kike min wannan godiyar? Tana buɗe masa maɓallan rigarsa ta ce, ai ya wuce kawai. Ya riƙe hannuwanta biyu, yanzu idan na ce ba za ki ba za ki hannu? Sosai ma kuwa, haram ne mace ta fita ba tare da izinin mijinta ba. Huzaifa ya rungume ta sosai, na sani Aish, amma ban yi tsammanin akwai macen da ta fitar da ta dogara da izinin mijinta ba. Allah na gode maka da ka bani Aishatu a matsayin mata. A hankali ita ma ta ce alhamdulillah. Ya ce kin san kin kusa daina shan magani ko? Idan kika shanye dose ɗin da na siyo jiya za mu je a yi miki pap smear. Yana ɗakina, idan kin shigo anjima zan ba ki. Ya ɗaga gira. Hopefully zuwa time ɗin kin gama warkewa, sai ki zama amaryar gaske. Murmushi suka yi wa juna ya saita bakinsa a kunnensa. Did I tell you how much I love you? Tana dariya ta ce no. Wani irin kallo yake mata tana ja da baya ya ce zo na faɗa miki. Suka ji an buɗe ƙofar ɗakin. Fadila ta yi saurin ja da baya, ku yi haƙuri wallahi ban san kuna ciki ba. Huzaifa ya daka mata tsawa. Wane irin iskanci ne wannan Fadila? Ta ɗan nuna alamun rikicewa, to ai ban san ka dawo ba ne, kuma na ga nan ɗakinta ne. Ya ce shi ɗakin nata ba za ki iya yin sallama ba? Fadila tana ba shi haƙuri, Aishatu na ba shi. Ya yi tsaki ya ce wa Aishatu idan kun gama ki same ni a ɗaki, kuma ki yi sauri. Har ya rufo ƙofar Aishatu tana murmushi. Tana son mijinta fiye da tunaninta. Ta dubi Fadila da ta tsaya jikin ƙofa. Ki zauna mana ko mu koma falo ne? Fadila ta sunkuyar da kai ƙasa sai ga hawaye yana zuba. Aishatu na gani ta dawo kusa da ita. Subhanallah, mai ya faru? Fadila ta shaƙi hanci, na san Huzaifa ba ƙaramin fushi yake da ni ba a kan abubuwan da na yi masa a baya, shi ya sa ba ya min uzuri yanzu. Haba ki daina kuka tunda mu ne a ƙarƙashinsa haƙuri za ki sake ba shi. Fadila ta goge ido, to na gode sosai Aishatu. Allah ya bar mu tare. Dama jiya ne da ya dawo lokacin kin kwanta ya ba ni waɗannan maganin na kawo maki, sai bacci ya ɗauke ni. Zuciyar Aishatu sai harbawa take, da sauri da sauri, don baƙin ciki da ke cin ranta. Fadila tana kallon yanayin Aishatu ta ce ga maganin ki taimake ni ki sha yanzu, kuma don Allah ki rufa min asiri ki ce tun a jiyan na ba ki. Kin san larurar shan magani kullum babu daɗi, amma ya ce daga wannan kin gama ai. Shiru Aishatu ba bakin magana. Fadila ta yi alamun tausayi da fuskarta, ba ki ga yadda ya damu da larurar nan taki ba, ni ma duk na damu, bayan ya faɗa min. Ta tashi tsaye, bari na je ɗaki. Ai kuwa ina da ƙawa mai gyaran jiki idan kin warke sai mu je. Tana fita Aishatu ta fashe da kuka, ita kuwa Fadila ta kwashe da dariya. Kaɗan kika soma gani yarinya. Huzaifa har ya gaji da jiran Aishatu ya ce ko dai Fadila ta ja ta da zance ko kuma bacci ya ɗauke ta. Ya yi ta kiran wayarta a kashe. Ya je ɗakin kuma tana sallah. Haka ya zauna yana jiran ta idar har kusan minti 30 ta ƙi idarwa. Ta sallama raka'a ta takwas a ƙirgensa ya yi saurin tsayawa gabanta. Muryarta har rawa take ta ɗaga hannuwa sama za ta yi kabbara ya riƙe su. Haba Aish, tun ɗazu nake jiran ki, ki duba time har 1 saura ba ki ba ni abinci ba. Kukan da take riƙewa ya ƙwace mata. Ya rungume ta yana rarrashi, me aka yi maki? Fadila ce ko? Cikin kuka ta ce ba ni da lafiya ne. Sai tausayinta ya ƙara kama shi.
Kuma shi ne za ki yi shiru tun ɗazu? Ita dai kukanta take yi. Sai da ta yi shiru ya ce, Aisha, yaushe kika koyi ƙarya ne? Ki faɗa min gaskiya, me aka yi miki? Ta ce, tausayin kaina nake ji. Huzaifa ya riƙe ta sosai, Aish, me hakan? Ki faɗa min gaskiya. Sai ya fita kawai yana kiran Fadila. Aishatu tana riƙo shi ya ƙi sauraron ta. Duk da dare ne, Fadila ta jima tana kasa kunne ta ji lokacin tashin bam. Kafin ya shiga ɗakin ta, Fadila ta shige cikin bargo tana baccin ƙarya. Da ƙarfi ya buga ƙofar ya buɗe. Ta tashi tana murza ido, ita ga mai bacci. Mai ya faru, Abban Aliya? Ya ce, ki taso ki biyo ni ɗaki yanzun nan, sannan ya koma. Da bin bango ta shiga a ɗan tsorace, ta ga Aishatu ta takure a ƙasa tana kuka. Ta yi kwafa a ranta, lallai tarkonta ya yi kamu. Huzaifa sai kai kawo yake a ɗakin, ya ce, kin ga, samu wuri ki zauna, za ki wani tsaya wa mutane a ka. Sai da ta zauna shi ma ya zauna a kan kujera. Fadila, ki faɗa min gaskiya, mai ya haɗa ki da Aishatu? Ai ita ma sai kukan Aishatu, ba dai kin masa zancen maganin ba? Ke da na roƙe ki ki rufa min asiri kada ya san yau na baki. Tuni Aishatu ta ƙarasa yarda da cewar Huzaifa ne ya faɗa wa Fadila, tunda ga shi ba ta ji tsoron maimaita zancen a gabansa ba. Ɗan zaman da ta yi daga gefensa a ƙasa ta tashi ta canza wuri gaba ɗaya. Shi kuwa ya kasa gane inda su biyun suka dosa ya ce, Fadila, wane maganin? Ta kalli Aishatu, ina ledar? Aishatu ta nuna mata, tana kan bedside drawer. Fadila ta ɗauko ta durƙusa a gaban shi ta miƙa masa. Yana gani ya yi saurin tashi, Fadila, ina kika ɗauko ledar nan? Ɗan kukanta ta ci gaba, ka yi haƙuri Abban Aliya, na san tun daren jiya ka ce na ba ta. Shi ne na manta sai ɗazu da na shiga ɗakinta. Dama ni na ce ta sha na yau yacce ba za ka gane ba. Ta kalli Aishatu, na san ba faɗa masa kika yi ba, ganewa ya yi, na kwana ɗaya ne ko? Huzaifa ya ce, ke ni ban fahimce ki ba. Aisha, yi min bayanin abin da ya faru. Fadila ta ce, ni dai na fuskanci kamar ba ki so ya sanar da ni ba ko? Shi ma ai ba son ransa ba ne. Shimfiɗa na gani a ƙasa na tambaye shi, shi ne ya min bayanin infection ɗinki. Ya ce saboda ƙarnin discharge ma shi ya sa ba kya rabo da turaren wuta da air freshener. Na san ba daɗi miji ya nuna ƙyamar matarsa, shi ya sa na ba shi shawarar ya daure ya kwana tare da ke. Ta ɗan masa kallon tuhuma, don't tell me ba ka ɗauki shawara ba. A lokacin Huzaifa ya tabbatar Fadila makira ce ajin farko. Yana kallo ta tashi ta rungumi Aishatu. Ki yi haƙuri kin ji ƙanwata, na san da ciwo amma kamar yau ne komai zai daidaita tsakaninki da mijinki. Duk mace ai tana son ganin ɗanta bayan aure. Burina ki warke yacce za ki iya samun ciki ki cika gidan nan da yara. Aishatu fuskar Huzaifa take kallo yacce ya saduda cewa ta gama da shi. Har gumi yake saboda yadda hankalinsa ya tashi. Aishatu duk fushinta a take ya sauka. Idon Huzaifa yana son tona mata asiri ko ƙyamarta ba zai aure ta ba. Kuma tun yaushe suka fara kwana wuri ɗaya ma? Tuntuni bai ji ƙyamar ba sai yanzu. Ta yaba da kyawun halin Huzaifa da na 'yan gidansu. Haƙiƙa ƙullin Fadila ne wanda ta jefa mata shakku a zuciyarta game da mijinta. Tana tunaninta ta ji ya ce, Fadila, abin har ya kai ga ki yi min sharri haka? Aish, wallahi ƙarya take min. Yadda ya yi magana ya ƙara ba ta tausayi sosai. Hawaye ya zubo mata ta share da bayan hannunta. Gabanta ya zo ya tsaya a sanyaye zai sake magana ta sa hannu ta rufe masa baki. Cike da tsantsar so ta ce, "Baby na, did I tell you how much I love you?" Ya yi murmushi mai cike da takaici saboda Fadila ta masa wulaƙanci sosai. Ya ce, "No." Ta rungume shi ta baya, to mu je mu yi wanka sai na faɗa maka. Huzaifa da Fadila gaba ɗayansu sun yi matuƙar mamakin abin da Aishatu ta yi. Tamkar Fadila ba ta ɗakin ta dawo gabansa ta tsaya, tana masa shagwaɓa. Ni ka zuge min zip ɗin na kasa. Bai iya cewa komai ba ya zuge zip ɗin doguwar rigar atamfar da ke jikinta. Ta ja hannunsa suka shige toilet suka bar Fadila a tsaye baki buɗe. Ba ta san lokacin da ta ce kan uba, anya yarinyar nan mutum ce kuwa? Ta fita ta bugo musu ƙofa da ƙarfi. Ba ta kula da lokaci ba ta kira Wasila tana kuka. Dama ita ma jiran amsa take yi, shi ya sa ba ta kwanta ba. Tsam ta tashi daga ɗaki ta koma wani ɗakin ta amsa wayar. Ni na rasa yacce zan yi da yarinyar nan. Ta ba ta labarin duk yadda suka yi. Wasila ta ce kwantar da hankalinki, next week Fahad zai zo. Su Aishatu kuwa suna jin ta fita suka fito. Huzaifa zai yi magana ta ce kada ka ce komai, na yarda da kai.